Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 8 cikin watan Mayu shekara 2022. A yi zaɓe mai kyau kashi na biyu, a yi zaɓe mai kyau, wato zaɓen da ta dace, kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Sarakuna ta biyu Sura 5 aya 20 zuwa 27. Sarakuna ta biyu Sura 5 aya 20 zuwa 27. Sai Gehazi, baran annabi Elisha, ya ce, "Duba, mai gidana ya bar Neman Basuriyan nan ya tafi, bai karɓi kome daga cikin abin da ya kawo masa ba. Na rantse da Ubangiji zan sheƙa a guje in bi shi in karɓi wannan abu daga gare shi." Gehazi kuwa ya bi bayan Neman. Da Neman ya ga wani yana biye da shi a guje, sai ya sauka daga karusan, ya juye ya tarye shi, ya ce, "Ina ce ko lafiya?" Gehazi ya ce, "Lafiya kalau, mai gidana ne ya aiko ni in faɗa maka yanzu waɗansu samarai biyu daga ƙungiyar annabawa suka zo wurinsa daga ƙasar tudu ta Ifraimu. Yana roƙonka ka bani talent 1 na azurfa da riguna ado guda biyu in kai masa." Na'aman kuwa ya ce, "In ka yarda ka karɓi talent 2 na azurfa ka." Sai Na'aman ya irga su, ya ɗaure su kashi biyu, da kuma rigunan ado masu kyau ya ɗora wa barorinsa biyu, ya umurce su su kai wa Gehazi har gida. Sa'ad da Gehazi ya kai tudu, sai ya karɓi kayan daga hannun barorin nan guda biyu, ya ajiye a gida, sa'an nan ya sallame su suka tafi. Sai ya shiga ya tsaya a gaban Elisha. Elisha kuwa ya tambaye shi, "Ina ka tafi, Gehazi?" Sai Gehazi ya ansa ya ce, "Ranka ya daɗe, ban tafi ko ina ba." Amma Elisha ya ansa ya ce masa, "Ashe ba ina tare da kai ba a ruhu, sa'ad da mutumin ya jiyo daga karusarsa don ya tarye ka? Wannan shine lokacin karɓan kuɗi da riguna da gonaki da zaitun da innabi da tumaki da shanu da barori maza da mata? Saboda haka kuturtar Naman za ta kama ka, kai da zuriyarka har abada." Haka kuwa Gehazi ya fita daga gaban Elisha da kuturta fari fat kaman auduga. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewa da aka bamu ta samu har yanzu daga inda muka yi karatu, Sarakuna ta biyu Sura 5 aya 27. Sarakuna ta biyu Sura 5 aya 27. Saboda haka kuturtar Naman za ta manne maka da zuriyarka ga baki ɗaya har abada. Kuma sai Gehazi ya fita daga gaban Elisha cikin kuturta fari kamar dutsen kankara, wato snow. Sarakuna ta biyu Sura 5 aya 27. Sarakuna ta biyu Sura 5 aya 27. Saboda haka kuturtar Naman za ta manne maka da duka zuriyarka har abada. Sai kuma Gehazi ya fita daga gaban Elisha da kuturta fari kamar dutsar kankara, wato snow. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. A yi zaɓe mai kyau kashi na biyu. A yi zaɓe mai kyau kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, yana da mahimmanci a yi zaɓe da ya dace a rayuwa. Wato duk lokacin da aka samu zarafin yin zaɓe, a tabbatar cewa zaɓen wanda ta dace ne, musamman domin zaɓenmu da za mu yi yana iya shafan yaranmu, wato ‘ya'yanmu. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da sojoji da suka mamaye Sodom suka ɗauki Lutu zuwa ƙasar bauta, a cikin Farawa Sura 14 aya 8 zuwa 12, Farawa Sura 14 aya 8 zuwa 12, za mu ga cewa sojojin nan da suka zo suka kama Lutu suka tafi da shi, ba su bar ‘ya'yansa a baya ba, a'a, an haɗa da shi da iyalinsa gaba ɗaya. An ɗibe yaran zuwa bauta domin mahaifinsu ya yi zaɓe na zama a wannan ƙasa na Sodom. Inda bai zauna a Sodom ba, mai yiwuwa da ya zaɓi wani guri daban, yaƙi ba za ta same shi ba. Kaunacecen Ubangiji, har yanzu kuma za mu sake gani misalin ɗaukan shawara ko yanke shawara ko zaɓe. Za mu ga cewa akwai labarin Kora, Datan da Abiram. Wayannan mutane guda uku sun yanke shawaran cewa za su yi gaba da Musa, za su yi jayayya da shi. Kuma wannan ya kawo musu sakamako ta mutuwa. Mutuwan nan kuma bai bar iyalinsu ba, ko da yake su wa kansu suka yi shawara su mazajen, amma mutuwa ta shafi dukansu da iyalinsu gabaki ɗaya. Za mu ga wannan cikin littafin Lissafai ko Kiɗaya Sura 16 aya 28 zuwa 33. Littafin Lissafai ko littafin Kiɗaya Sura 16 aya 28 zuwa 33. Kaunataccen Ubangiji, kamar yadda muka ga a labari kafin muka shiga duban misalan waɗanda suka yi kuskuren yin shawara da bata dace ba, mun ji cewa Gehazi ya yanke shawara ya bi Neman domin ya samu kyauta. Ko da yake ya san cewa ubangidansa ba zai yadda da hakan ba, Gehazi ya ci gaba ya bi Na'am ya karɓi kaya. Sa'ad da Elisha ya la'anta Gehazi da kuturta bisa ga wannan abin da ya yi, Elisha ya gaya wa Gehazi ya ce, "Za ka kasance a kasan da zuriyarka ga baki ɗaya har abada cikin kuturta." Za mu ga wannan inda muka samu karatu. Sarakuna ta biyu Sura 5 aya 27, Sarakuna ta biyu Sura 5 aya 27, wanda ta zama ayar tunawarmu. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana tsotsayi, duk wata tsotsayi da za ta samu mu ɗauki shawara ko mu zaɓi hanyar da bata dace ba, a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu akwai wata misali a cikin Daniel Sura 6. Daniel Sura 6 idan muka karanta ta gaba ɗaya, mun ga cewa lokacin da wasu suka yanke shawarar ƙulla makirci ga Daniel domin su ga cewa sun hallaka shi cikin ramin zakuna, ba a kira ‘ya'yansu zuwa taron yanke shawarar nan ba, a'a, maza ne suka zauna suka ƙulla makircin nan suka yi shawararsu. Amma duk da haka, sa'ad da Daniel ya fito daga cikin kogon da rai, wato bayan zakuna ba su taɓa shi ba, sarki ya fahimci cewa Daniel bai da laifi, kuma ya fahimci cewa Allah Ubangiji na Daniel mai iko ne. Sai sarki ya kira waɗanda suka kulla makircin nan don ya jefa su cikin kogon zakoki da suka sa aka jefa Daniel, amma ya tsira. Sai ya ce a tabbata matayensu da ‘ya'yansu su ma an haɗa su duka an jefa su cikin kogunan zakin nan. Wannan shine sakamako da suka samu. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan tsotsayi a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, yana iya ba mu sha'awan mu san cewa zaɓen danginmu da abokanmu yana iya ya shafe mu. Kuma na kusa da mu duk wani abin da za su yi, wato ko makwabta ne ko abokan aiki ko na makaranta, mu san cewa zai iya ya shafe mu. Don haka, sa'ad da ‘yan uwa na yin zaɓe mara kyau, suna shiri su shirya wani rikicin da bai dace ba, to lalle mu gargaɗe su, domin idan sakamako za ta zo, ba ‘yan uwa ne kaɗai za su faɗa cikin wahala ba, amma har da mu da muke kusa tare da su. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana faɗawa irin wannan tsotsayi a cikin sunan Yesu.
Ya kuma buɗe idanunmu duk inda za a yi mugur shawara, mu ganta mu kuma kwaɓe su a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, wannan gaskiya ne musamman ga yaranmu. Idan ɗaya na tafiya mara kyau a cikin ‘ya'yanmu, dole ne mu gargaɗe su, kuma mu yi duk abin da za mu yi iyaka don mu tabbatar da cewa sun komo ga tafarkin Ubangiji. Idan muka dubi Karin Magana Sura 29 aya 15, Karin Magana ko Misalai Sura 29 aya 15 ta ce, sanda ta tsautawa suna ba da hikima, wato sandan horo kenan. Amma yaron da aka ƙyale ba horo yakan kunyata mahaifiyarsa. Kaunataccen Ubangiji, ko da mutum bai sha wahala ba sakamakon rashin horon ‘ya'yansa ko ‘ya'yansu, to irin waɗannan mutane za su fuskanci kunya, kuma wani abu ne mai muni. Wato kaunataccen Ubangiji, idan ba mu hori ‘ya'yanmu da waɗanda suke karkashinmu ba domin su zama masu tsoron Allah cikin zaɓe da matakin da suke ɗaukawa, to an nuna mana cewa ko da ba mu faɗa cikin sakamakon da za su samu ba, amma za mu ji kunya. Bari Ubangiji ya ɗauke mana wannan sosai a cikin sunan Yesu, amin. Dattawanmu, wato dattawanmu cikin kabilanmu ta Yarbawa sun ce, mutum zai iya jin kunya sau ɗaya, amma kuma wannan kunya sau ɗayan za ta kasance har abada tare da irin waɗannan da suka fuskance ta. Kaunataccen Ubangiji, ba za ku kasance cikin kunya har abada ba domin ba ku hori ‘ya'yanku ba sa'ad da suka fara yin kuskure. Wato, kaunataccen Ubangiji, ba za ku so ku kasance cikin kunya har abada ba, domin ba ku hori ‘ya'yanku ba sa'ad da suka fara yin kuskure. Don haka, kuna buƙatar zama masu kulawa na musamman game da zaɓen da ‘ya'yanku da waɗanda suke karkashinku da kusa da ku suke yi. Kada a ƙyale su kawai ga kansu su yi abin da suka ga dama, a'a, a bishe su. Kuma yayin da ake bishe su nan, ya zamanto ana bishe su ta wurin jagorancin Ruhu Mai Tsarki ne, haka kuma da taimakon Ruhu Mai Tsarki domin a san hanya mafi kyau da kuma wani duk zaɓe da za a yi mai kyau. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a, an maida hankalinmu ga addu'a wanda ta ce, Uba, ka taimake ni in bishe ‘ya'yana don yin zaɓe cikin tsoronka, kuma su yi zaɓe wanda ta dace a koyaushe game da rayuwarsu a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka, ka taimake ni in bishe ‘ya'yana da duk waɗanda suke karkashina don yin zaɓe da ta dace da kuma wanda ya nuna suna tsoronka a koyaushe a cikin rayuwarsu a cikin sunan Yesu. Amin. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna cin gaba da Lababbaru ko littafin Tarihi ta biyu daga Sura 12 har zuwa 15. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Lababbaru ko Tarihi ta biyu, Sura 12 har zuwa 15. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, wanda ranar Lahadi ce, farkon mako, sabuwar mako. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Mu fita mu je sujada domin mu yi sujada tare da ‘yan uwa. Kaunataccen Ubangiji, sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.